Maniyata bakin Allah ne. Duk wanda Allah ya kaddara masa zuwa Makka, to bakon Allah ne. Kamar yadda manzo Allah ya ce bakin Allah ne, Allah ya kira su sun karɓa mashi. Da haka maniyaci babban mutum ne, ya kamata ya tanade-tanade kafin aikin hajji. Tanadin farko da ya kamata maniyaci ya yi shine sanin yadda ake aikin hajji. Na biyu, kimtsa gida, kimtsa iyalai, ban musu abin da zai ishe su har ya je ya dawo. Biyan kujera da kuɗin halal, yin guzuri da kuɗin halal abu na uku. Abu na huɗu, zaɓen mutanen kirki, abokai da zai abokanta domin zuwa aikin hajji tare da su. Wa'annan su ne muhimman tanade-tanade da ya kamata maniyaci ya yi. Sannan ku sani ya kuma maniyyata, Allah Maɗaukakin sarki ya fallanta aikin hajji ga mutane, sannan ya kuma kwaɗaitar da su yin aikin hajji, ya kuma nuna masu falalar aikin hajji. Har manzon Allah ya ce cikin bayanin falalar aikin hajji da kwaɗaitar da mutane akan aikin hajji, ya ce aikin hajjin da aka yi shi daidai baya da sakamako sai aljanna. Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. A wani hadithin manzo Allah ya ce duk wanda ya aikin haji dan Allah, mu kula da wannan jumla, duk wanda ya aikin haji dan Allah. Haka ma Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Da a ta da mu ikhlasi. Kar ka yi aikin haji na a ce maka Alhaji, kar ka yi aikin haji na a ce yau ko dan ka ce bana hajji na 40, hajji na kaza. Kar ka yi dan a yaba ko dan a gani a yaba ko dan a ji a yaba. Yi aikin haji dan Allah. Aikin hajjin da aka yi dan Allah shi kaɗai Allah ke karɓa. Shi yasa idan manzo Allah zai ɗauki harama aikin hajji, sai ya roki Allah, ya ce ya Allah, ka sanya wannan aikin hajji ya zama na yi shi dan kai, babu riya ba sum'a, ba na yi dan a gani a yaba ba, ba na yi dan a ji a yaba ba. Sai manzo Allah ya roki Allah haka. To duk wanda ya aikin hajji dan Allah, bai sadu da iyali ba, bai wani fasikanci ba, to zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Cewa bai sadu da iyali ba yana nufin lokacin da yake cikin haramar, amma in ya ƙara harama yana halatta, ko in ya aje haramar yana halatta. Sannan ku sani ya kuma niyyata, aikin hajji wajibi ne so ɗaya a shekara ko a rayuwa ma gaba ɗai. Saboda hadisi Abu Huraira da Bukhari da Muslim suka ruwaito, annabi ya yi huɗuba wata rana ya ce ya ku mutane, Allah ya wajabta muku aikin hajji. Sai wani mutum ya ce so nawa ya Rasulallah? Sai manzo Allah ya shiru. Sai ya ce da na ce, ya ce ko wace shekara ya Rasulallah? Sai manzo Allah ya shiru. Sai ce da na ce eh, da aikin hajji ya wajaba kowace shekara, ko da ba za ku iya ba. Aikin hajji so ɗaya ne. Ku daina yi mani shishigi. Abin da ya halaka al'ummar ta gabata, shishiginsu da yawan tambayoyinsu na ta'annuti ga annabawansu. Sannan ya kamata maniyaci ya san cewa aikin hajji an farlanta shi ne a shekara ta 9 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya san cewa duk shekarar da ka samu kujera, duk shekarar da ka iya biyan kujera, to aikin hajji gare ka a wannan shekarar wajibi ne. Ba a cewa sai baɗi, sai bayan shekara kaza. A'a, da aikin da ka samu kujera ko ka samu halin sayan kujera, to wajibi ne ka gaggauta. Wasu malamai na cewa an farlanta aikin hajji ne shekara ta 6 bayan hijira, amma wannan magana tana da rauni. Wannan magana da muka ji yanzu ta cewa an farlanta aikin hajji a shekara ta 9 da cewar Allah walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilaihi sabila, ita ce magana ingantatta. Da haka aikin hajji gaggawar shi ake yi da ya samu. Ya kuma wajaba maniyata su san cewa aikin hajji rukuni ne cikin rukunin musulunci, farilla ce cikin farallan musulunci. Allah kuma ya wajabta shi kamar yadda muka ji.
Kuma hadisi Abdullahi bin Umar wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah ya ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne, tsaye da sallah, ba da zakka, yin aikin hajji da kuma azumin Ramadan. Da haka aikin hajji wajibi ne ga dukkan musulmi mai hankali, baligi, ɗa wanda ke da dama. Sannan idan mutum ya aikin hajji sau ɗaya, to ya ɗauke farilla, aikin hajji bai sake waje ba gare shi. Sai dai kuma ya kamata duk bayan shekara 5 in yana da hali ya sake komawa, domin manzo Allah ya ce, Allah ya ce, bawana wanda na bashi lafiya, na bashi wadata, ya shekara 5 bai ziyarci ɗakina ba, wannan bawa an haramta mai samun lada. Lakar ka sake matuka kana da wadata, kana da hali, duk bayan shekara 5 ka je aikin hajji domin kada a haramta maka samun lada. Yara ƙanana wanda ba su balaga ba da bayi, aikin hajji bai waje ba kansu. Sai dai in sun je sun yi aikin hajjin yayi, sun kuma samu lada, sai dai bai zama masu na farilla ba. In sun balaga, shi kuma bawa an yanta shi, to za su koma sake wani aikin hajji na musulunci. Yan uwa maniyyata, aikin hajji yana da lokuta guda biyu. Akwai lokaci na zamani, akwai lokaci na wuri. Lokaci na zamani su ne watanni 3 wanda muke cikinsu. Watan farko ya ƙare, ga wata na biyu, ga wata na uku muna fuskanta: Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja. Wa'annan su ne watanni da ake iya aikin hajji a cikinsu, wato ake ɗaukar harama a cikinsu, sannan a yi aikin hajji ranar 8 ga watan Zulhijja da kwanakin za su biyo bayan shi. Wasu kuma malaman suna cewa aikin hajji ana iya ɗaukar harama ta koyaushe cikin kwanakin shekara, sai dai ba za a yi shi ba sai ranar 8 ga watan Zulhijja da sauran kwanakin da suka biyo baya. Amma magana farko ta fi ƙarfi. Sannan akwai wuraren da ake ɗaukar harama aikin hajji, su ne wurare guda biyar. Mutanen Madina, Annabi ya sanya musu Zulhulaifa, nan ne wurin ɗaukar haramarsu. Mutanen Sham da munan yammacin Afirka wanda Najeriya na ciki, manzo Allah ya shata muna abin nan Juhfa. Mutanen Yaman ya shata masu Yalamlam. Mutanen Najd, ƙasar Saudiya, yankin babban birnin Saudiya, manzo Allah ya shata masu Karnul Manazil. Mutanen Iraki ko manzo Allah ya shata masu Zatu Irq. Wa'annan su ne wuraren da ake ɗauka harama. Za ka iya wanka daga gidanka ko daga Madina, in ka zo miƙaci ka ɗauki harama. Baya halatta wani mutum ya wuce ɗaya daga cikin wa'annan miƙatai guda biyar ba tare da ya ɗauki harama aikin hajji ba ko umra, in dai yana nufin aikin hajjin ko umra. Daɗa ta sama ka wuce su, to masu tukin jirgi za su faɗa cewa za an kusa kawo ga miƙati bayan minti kaza, sai ka duba agogo, da wannan minti ya sai ka ɗauki harama. Ta ruwa ce, a jirgin ruwa za a faɗa ana dabra da wurin, sai ka ɗauki harama. In kuma ta mota ce, to abu mai sauƙi, za a kai ka miƙatin kamar da ake kai mahajjatanmu, maniyatanmu a miƙatin Madina. To shi miƙatin Madina yana bambanci da sauran miƙatan. Shi ana so mutum ya raka a biyu a wurin don albarkar da wurin yake da ita, sannan ya ɗauki harama. Kana iya ɗaukar harama da ɗaya daga cikin nau'ukan aikin hajji guda uku. Akwai ifradi, shine aikin hajji a ware ba umra. Akwai kirani, shine yin aikin hajji a gwame, a yi umra da hajji ba tare da an rarraba su ba. Akwai aikin hajjin tamattu'i, shine yin umra da hajji a rarrabe, wanda shine maniyyatanmu galibi suke yi a ƙasa a Saudiya. Malamai suna da saɓani akan wani ya fi falala, ifradi ya fi falala ko kirani ko tamattu'i. Magana ingantatta, tamattu'i ya fi falala a cikin waɗannan nau'uka ɗin guda uku. Siffar aikin hajji: da ka isa miƙati, za ka ɗauki haramar aikin hajji da kake nufi, ifradi ko kirani ko tamattu'i.
Daga nan sai ka fara talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kuma wannan za a yi ta ne a ɗaiɗaiku, baya halatta a cikin jam'i mu dinga ɗauka tare muna ajewa tare, ko wani na bayarwa wasu na karɓa. A'a, kowa zai shi kaɗai. Wanda bai iya ba ya yi kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, ta isan mai. Wanda kuma ya iya ya yi labbaik Allahumma labbaik. Kana isa Makka, an sauka masauki, an isa harami, dama ka ɗaura haraminka biyu, ka ɗaura ihraminka guda biyu, na ɗaurawa da na yafawa. To kana zuwa kusa da Ka'aba, dabra da Hajarul Aswad, sai ka buɗe kafaɗarka ta dama, sai ka yi zagaye ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ɗaya, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai. Na farko da na biyu da na uku ka yi su kana sassaka. Na huɗu, na biyar, na shidda, na bakwai ka yi su kana tafiya a hankali. Kana tafiya kana addu'a, kana roƙon Allah. Ba wata addu'a keɓantatta, duk abin da ya sauƙaƙa da kowane yare ka roƙi Allah da shi. Kana gamawa ka je bayan makamin Ibrahim. To lokacin aikin hajji wurin yana da cinkoso, sai ka ɗan yi nisa inda ka samu sarari, ka dai fuskanci wurin, ka yi nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko ka ta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. In ka kare ka je ka sha Zamzam ka zuba su ga kanka, sannan ka je wajen Safa da Marwa. Ka fara da Safa, ka karanta wannan aya in kana iyawa: inna safa wal marwata min sha'irillah. Sannan kai kabara so uku, ka gode ma Allah, ka ce alhamdulillah so uku. Sannan ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so ɗaya. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda so ɗaya. Sai ka daga hannu kai addu'a. In kai addu'a farko, sai ka saukar da hannunka, sai ka sake dagawa, ka sake maimaita wa'annan kalmomin, ka yi addu'a ta biyu, ka saukar da hannunka, sai ka sake daga hannunka, ka sake maimaita wa'ancan kalmomi, sai ka sake addu'a ta uku. Daga nan sai ka gangara zuwa Safa, ka gangara zuwa Marwa. Tsakanin Safa da Marwa akwai wurin da ake sassaka, ka yi sassaka wurin. In ka je wajen Marwa, irin abin da ka yi wajen Safa irin shi za ka yi, sai dai ba za ka maimaita karanta inna safa wal marwata min sha'irillahi ba. To da ka je Marwa ka yi ɗaya kenan. To haka za ka yi ta yi haka ƙare kan Marwa. In ka je ɗaya, in ka dawo biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, sai ka ƙare kan Marwa. To inda ma tamattu'i ka ɗauko, shi ke sai ka koma masauki, ka yi saisaye ko ka yi aski, sai ka sa kayan gida. In kana tare iyalinka sun halatta gare ka, komi da ya haramta gare ka ya kuma halatta gare ka. Sai a zauna sai ranar 8 ga wata. Ranar 8 ga wata ranar ne kuma za a ɗauki harama aikin hajji, da wanda ya ɗauko ifradi da wanda ya ɗauko kirani, dama su suna cikin haramarsu. Wanda ya ɗauko tamattu'i shine zai sake ɗauka harama, ya yi wanka, ya sake sa kayan ɗauka harama, a je Mina a kwana a ran nan. Bayan rana ta fito a yi azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba. Sallah mai raka'a huɗu kamar azahar, la'asar, isha'i, za a yi su raka'a biyu. Kowace sallah kuma za a yi ta kan lokacinta. Sai a kwana, a waye gari ranar 9 ga wata, ranar Arfa. Idan rana ta fito kuma sai a tashi zuwa Arafa. Idan ya isa Arfa za a sauka a hemomi, sannan kuma a jira rana ta yi zawali, liman ya zo ya huɗuba. In ya huɗuba, duk inda muke mu yi sallar mu raka'a, mu yi sallar azhar da la'asar a haɗe. A ranar za a yi su a haɗe. In an yi azhar raka'a biyu, a tashi a yi iqama, a yi la'asar raka'a biyu. To daga nan lokacin tsayuwa ya fara, sai a fuskanci alƙibla, a ci gaba da addu'a har rana ta faɗi. In rana ta faɗi sai a taso zuwa Muzdalifa, ana talbiya labbaik Allahumma labbaik har a iso Muzdalifa. A can za a yi magariba da isha'i. Magariba yadda aka saba, isha'i raka'a biyu. In an gama sai a kwana a wurin har gari ya waye. Lokacin sallah asuba a tashi a yi asuba. In asuba ta yi aka yi sallah asuba aka ƙare, sai a fuskanci alƙibla, a ɗaga hannu nan ma a yi addu'a, a yi ta addu'a tun bayan sallah asuba har gari ya waye, ido na ganin ido. Sannan a bar Muzdalifa zuwa Mina. Ya isa Mina za a yi jifa ta Jamratul Aqaba. Dama wuraren jifa guda uku ne, to amma ran nan ranar sallah ba za a jefi ta farkon ba, ba za a jefi ta bin ba, za a wuce su, sai a je wajen babbar a jefe ta tsakuwa bakwai tare da yin kabara wajen jefa kowace tsakuwa. In an ƙare shikenan sai a zo a sa kayan gida, sai kuma a yi shiri zuwa Makka domin yin ɗawafin ifada. Wanda dama ya sa'ayinsa Kamar mai ifradi da mai kirani, shi ba zai sake sa'ayi ba, amma shi mai tamattu'i zai sake sa'ayi, zai sake sa'ayi, ya yi dawafi, ya sake sa'ayi, sannan ya koma. Ranar 11 ga wata, bayan rana ta yi zawali, za a kuma koma wurin jifar. Ta farko a jefe ta dutse bakwai tare da kabbara wajen jefa kowace tsakuwa, sannan a tsaya a koma gefe a fuskanci alƙibla a yi addu'a. Ta biyun ma haka. Ta uku yan an jefe ta ba za a yi addu'a ba, sai a koma masauki. Ranar 12 za a yi irin wannan. To a nan wanda ke so ya gaggawa, aikin hajjinsa ya kammala. Mai so ya jinkiri, wanda jinkiri ya fi falala, shi kuma sai ya tsaya sai ranar 13 ga wata kuma ya sake yin wannan. Wannan shine aikin hajji a taƙaice. Allah ya karɓa ma maniyatanmu, Allah kai su lafiya, Allah ya dawo mana da su lafiya, Allah ya azurta su yin aikin hajji mabruri, Allah ya karrama su, ya mutunta su, ya girmama su, ya ba su ƙoshin lafiya, ya ba su yin aikin hajji lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya zauna da jihohinmu lafiya, Allah ya zauna da ƙasarmu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Hukumu ila salatikum yarhamukumullah.